Salamu alaikum jama'a, sunana Hadiza Aliyu Gabon yadda kuka sani. Kun san ko cewa za ku iya sauraron waƙoƙi na Hausa na da da yanzu a channel ɗinmu na YouTube, a channel mai suna Zinariya Hausa TV kuwa? In baka sani ba, to ka sani a yau za ka iya ka je ka yi subscribing, sannan ka danna ƙararrawa rubutu ka saurari waƙoƙin Hausa. Mun gode.
Irin na aure bauta.
Asma'u kenan. Ai tuni walƙiya ta bayyana. Rugugi kurum ke tashi, shewa gami da ayyiriri kawai ke tashi. Ko da ba a ce komai ba, ka san cewa angwanci ne ke wazartuwa. Kan na ankara jikina ya jike cikaf da turare. Haka Ubangiji Allah ya ƙaddara ya isa min da ke a matsayin matata ta aure. Na fi kowa jin daɗi duk da baƙar azabar da na sha saboda rashin goyon bayan ki tun a farko.
Bauta irin ta sarki Allah.
Anas kenan. A bar tuna baya, kawai Shishana ya mulki sarauta. Duk da na san ka fuskanci ƙalubale a kaina, amma lokaci guda ka kafa bishiyar soyayya a zuciya. Amma kar ka manta, a lokaci guda ka kafa bishiyar ƙauna a zuciyata mai ɗimbin jijiyoyi da suka nutsa can ƙarƙashin zuciyana suka yi riƙo na musamman.
Zama irin na aure bauta.
Hakan ya sa ka sace zuciyata.
Bauta irin ta sarki Allah.
A lokaci guda, kai mata gudan da babu mai iya kusantanta. Kai, na koyi sa'a, ko kuma in ce na yi wa mata wayo.
Da a ce sauran maza za su ji kalamanki, da ku sun far miki, ko kuma in ce za su yi miki dandazo. Baya ga wannan, furucinki yana ƙara min izza cikin zuciyata.
Ga wanda ya dace falala.
Idan ku kina zuga ni, sai na ga kamar sauran maza na duniya da ko na suka suna bayana ba su shiga gabana ba.
Kana mamaki ne?
Ni na ce har ta kai mu ga cece ku ce?
Yayi roƙonsa babu ja.
A'a, ni ban ce ba. Tashi mu je mu yi sallah don mu yi godiya ga Ubangiji. Asma'u kenan. Ni dai ba ki abu rabuwa da abin ban dariya.
Allah da gaske.
To ba ni jaka. Ah, kamar ya a.
Kai fa in ka je fa sai ka je ka daɗe a gun aiki. Kuma ni kaɗai tsoro nake ji a cikin gidan nan.
Tsoro? Kina babban ki da kina jin tsoro? To shi kenan, na gane inda kika dosa. Na san abin da zan yi, amma wasu za su kalle ni kamar sha-sha-sha ko banza. Wani ma zai ce yau na koma babu mata.
In ji waye?
Amma ba komai, kin san abin da za a yi? Na kan yi aiki na wajen awa 6. Amma saboda ke, saboda in faranta miki, saboda ya zama na cewa kina cikin annashuwa, kina cikin jin daɗi, don ki ƙara tabbatarwa da kanki cewa lallai mata aure ce ke, kuma kina da miji, miji kuma mai son ki. Zan mai da shi awa 3.
Da gaske?
Allah ko rasa rage ma albashi sai mai da shi.
Ba za su ma rage maka ba.
Allah.
Tunda sun san ai kana so ka mun ji daɗi ko?
Tabbas haka yake. Ko ba ka ai buri na bai fiye faranta miki rai ba. Ko da yaushe, a kowane lokaci. Ni ba ni da rana ko dare ko rana ko safiya ko kuma yamma. Ni a kullum ina son zama ina tare da ke.
Ni ma haka ai.
Allah. Gaskiya. To mu ƙarasa, a mu ƙarasa mota.
Gaskiya in je in ga shigan ka mota kuma.
To ai akwai sallaman mota in bai sani ba.
Kaga gaskiya ga kayanka. Ni ba zan je ba.
Banda ta ɗaki ko ta falo ko ta bakin ƙofa. Yanzu akan yi ta mota. Nan gaba kuma ana tunanin har ofis.
Wannan waye?
Nan gaba ma ki kai ofis ki dawo.
Wanda ya yi dace falala.
Yawwa Asma'u. Hajiya ya gida?
Lafiya ƙalau Asma'u. Kuna nan lafiya?
Lafiya ƙalau.
Bauta irin ta sarki Allah.
Rangade. Amma akwai sanyi. Kai, abu ke samun wuta? Ai mu ba mu da wutar haka.
Kwata-kwata?
Ai mun aka kawo wutan nan awa ɗaya an ɗauke ta sai kuma gobe. Wannan ai ba zai shawo ba sai dai in bari ya sarara.
Na mu ma Hajiya don yau Lahadi ne shi yasa ma aka bar wutan har ruwan ya sanyi. Kin san yau hutu.
To Allah ya gyara. Makasudin zuwa na gurinki. An ɗaura auren. Saboda haka duk wata jita-jita da zaki ji da wasu maganganu da abin nan ya shiga ta nan ya fita ta nan. Tunda na san ki kina da haƙuri, kina da biyayya. Musamman ma daga irin gidan da kika taso. Kun samu tarbiyya, haƙuri, dangana da kawaici. Saboda haka kar ki bani kunya Asma'u. Kar ki bani kunya. Kin san irin gwagwarmayar da aka sha. Yanda aka san ki da haƙuri, ki ci gaba da yin haƙuri da dangana. Kin ji ko? Allah ya bada zaman lafiya. Allah ya bada zaman lafiya.
Insha Allah zan baki kunya.
Alhamdulillah.
Kin ga Anas ma tun safe nake neman wayansa amma bai ɗauka ba, ko lafiya ko?
Babu komai, ni dai ina ganin ko kuma wasu abokanansa ne ko kuma dai harkar ɗaurin auren ce, amma kada ki ji komai. Ke da ki ci gaba da haƙurin nan. Kin ji ko? Mahaƙurci mawadaci. Wata ran za ki dafa dutse har ki sha romansa. Ki yi haƙuri Asma'u.
To in zuba miki abinci ki jira shi ko?
A'a, na ƙoshi. Yanzu na gama hutawa ta, tafiya zan yi.
Hajiya ki ci abinci.
Allah ya miki albarka, zan tafi.
Amin Hajiya. Sannu.
Salamu alaikum.
There were, I understand, something like 1,400 items or something like that.
Kina zaune. Me ya faru?
Amma dai kai ma dai ka san dai wallahi ka so kai latti.
Wallahi dan abubuwa ne suka riƙe ni kaɗan, amma ai lattin na ji na yi bai fi na minti nawa ba.
Kai na ga kamar na minti nawa ne da. Kawai ka ce in yi haƙuri.
To, yi haƙuri.
Sannu da dawo. Yanzu yanzu Hajiya ko ta tafi da tafiya.
A haba.
Wallahi ta zo ta daɗe tana jiran ka. Na daga kiran wayan ka ban samu ba, ce mata ta ce to bari ta haƙura.
Taxi ta hau kenan.
Ta hau taxi. Kai ma ka san ka daɗe. Bari kamo abinci.
A zo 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 nan. Ai na biya ta gidan su Mustapha na ci a ciki. Ga ciki na a ciki.
Kana nufin ba za ka ci ma abincin ba kenan?
Ina haƙuri, je ki kawo jole ki nake. Yunwa nake ji. Ni tun da goje ma nake jin ƙanshin sa, kin san ta bani.
Gaskiya ka daina mun haka.
To,
Yanzu har ka sa na ji haushin Mustapha wallahi.
Ah, to wasa nake yi. Je ki kawo. Ki haɗo min da ruwa mai sanyi.
Tsaya ka ji. Na ji. Za ka ci ko?
Zan ci.
To mu je ka fara yin wanka tukunna kafin nan na kawo maka abincin, kai kuma sai ka zo ka ci. Gaskiya sai ka yi wanka. Ni ba gashi na kwalliya ina jiran ka ba, kawai ka je ka yi wanka ka zo mu zauna mu ci abinci.
Yanzu na miki dauɗa haka.
Ni ban ce ka yi dauɗa ba, amma ka zo mu je ka yi wanka. Sai ka zo mu ci abinci. Ko?
To shi kenan, mu je.
Zama irin na aure bauta, bauta irin ta sarki Allah. Ga wanda ya yi dace falala, in yayi roƙonsa babu jahala.
A'a. Kana nufin da za ka fita ne baka gaya min ba?
Wane ni wata ban gaya miki ba.
Shi kenan. Albishir.
Goro.
Me sadakin?
To zan iya ba da sadakin da ya fi albishir daga ₦1 har ₦100,000.
Na gaske?
Da gaske ma.
Dama albishir ɗin ko?
Eh.
Dama ina son gaya maka ne ka kusan ka ji kukan jinjiri ko jaririya.
Ban ji abin da kika ce ba sosai.
Kaga ka daina ka kai komai lokacin da za a yi wasa sai ka ga nufi na fa ina da ciki.
Zama da miji rashin sa'ar rasa ne ya sani kwalla. Gyara rashin kula ta mijina ta sani kuka. Zuciyata ta zamo hadari tarnaƙin takaici. Rashin sa'ar zama da miji ne ya sani kuka. Zama irin na aure bauta.
Lafiya lau, ya gida? Masha Allah, ba a gani. Kin daɗe ne da zuwa?
Yau na ɗan gani tafiya ne.
Bai kamata. Ina zuwa ki ne?
A gida zan kai.
To shigo in rage miki.
Na ga ko gidan baka shiga ba.
Kaman haka ce. Bari dai kawai shigo dai kawai shigo.
A ya haka?
A ba wani abu ba Aisha. Manyan gari shigo. Zankaɗa ziya, farar mace lantarkin gida.
Kai Anas, menene kuma zan kaɗa ziya?
Wata kalma ce ta Bahaushe wadda ke nuni da alhini ko farin cikin akasin haka. Zuciya ce kawai ta yi ƙawanya. Dawo ki zabarin zuciya mai tunatarwa. Kaɗan ya rage ki bashi zoben nan.
Anas kenan. Nazarin Hausa da kai na shekara 2 a matsayin diploma shi yasa kake sarrafa Hausa ta yadda ka ga dama ko kuma kowane irin harshe. Don haka zan so ka fayyace min kalmar da ka faɗa a can baya domin ta zame min izina a tare da ni.
Aisha kenan, har yanzu kwai yana kwansa. Amma akwai lokacin da zai zama bara gurbi, kuma fa zai fashe, kuma zai yi wari. A nan ne za ki gane warinsa ko ƙanshinsa.
An kuma wai mace ta haifi mace. Har yanzu jiya iyo domin ni kwata-kwata ban fahimci abin da kake nufi.
Za ki fahimta sannu a hankali. Ga wannan, na san ku student ne ba a raba ku da ɗan lashe-lashe.
Subscribing wannan account ɗin domin ganin irin waɗannan sababbin ayyuka a cikin YouTube.
Domin samun shirye-shiryenmu akai-akai, ziyarci Zinariya Hausa TV da ke kan YouTube. Sannan ka yi subscribe, ka danna ƙararrawa ƙilin.
Mun gode.